Abu Zarrin Gifari ya taɓa cin zarafin wani bawansa, bawansa ne musulmi, ya ɓata masa rai, ya hayyama rai. Zon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abuzar, inna khabru in fika jahiliya. Ba ma da sai ba kuwan zagin sai ya ce, ya kai ɗan bakar mace, ya bin sauda. Wani bawan sani bakin fata ya kalle shi ya ce, ya bin sauda, ya kai ɗan bakar mace. Wannan abu ya ɓata ma wannan bawa rai. Shi a matsayinsa na balarabe ya mai wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abuzar, inna khabru in fika jahiliya. Lallai na da kai a cikin halayyanka akwai halayya irin ta jahiliya. Don jahiliya su ne ake ɗaukar balarabe daban, baƙi daban, kaza daban, ja daban, fari daban. Jahiliya kenan. Musulunci yana daidaita mutane a gaban Allah, domin babu wanda yake zaɓar kalar da za a yi shi da shi, ko akwai wanda yake zaɓa? Ba ka zaɓar wa sanda za a halice ka, ba ka zaɓa a yi ka fari ko baƙi, ba ka zaɓar a yi ka mace ko namiji, ba ka zaɓar a yi ka ɗan binni ko ɗan ƙauye, ba ka zaɓar a yi ka siriri ko mai ƙiba, ba ka zaɓar a yi ka dogo ko gajere, ko akwai mai iya zaɓen wannan? Ba ka zaɓar garin da za a haife ka ko ƙasar da za a haife ka, ba ka zaɓar iyayen da za su haife ka. Duk wanda ke alfahari da irin cikin waɗannan, to halayya ce ta jahiliya lokacin da babu musulunci. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abuzar, inna khab'un fika jahiliya. Lallai na ga kai mutum ne wanda yake akwai jahiliya tare da sai ce, ikwanukum khawalakum, ai musulmi yan uwanku ababan haɗuwa ne ku yi rayuwa tare da su. Man ja'ala akhuhu tahta yadayhi tahta yadahu, wanda duk Allah ya sa wani ɗan uwansa musulmi ko baƙar fata ne ko jar fata ne ko ɗan ina ne, yana ƙarƙashinsa suna tare da shi yana mulkansa, fala ya haƙarhu, kar ya wulaƙantar da shi, kar ya tozartar da shi. Sannan wal ya'kuluhu mimma ya'kul, ya rinƙa ciyar da shi da abin da yake ci. Wal yulbis mimma yulbis, ya rinƙa yi sutura da irin abin da yake sutura da shi. Tun daga lokacin Abu Zar sai ya koma duk sanda zai yi sutura yana sa a yi masa sutura da shi da wannan bawan nasu iri ɗaya. Kun gane bayani? Yaji nawa nake sa babbar riga da jamfa da wando yanzu? Na shadda sashi 10 a wajen manyan mutane. To sai ya sai yaji 20, a yi masa babbar riga da jamfa da shi ma bawan a yi masa babbar riga da jamfa da wando, irin yadin irin aikin da za a yi. In zai ci abinci irin abincin da yake ci shi yake ci, bawan nasa haka yake ci. Har wata rana daga cikin masu ruwayar hadisi ya shinta bai sai ga ce, ya Abuzar, mu mun ga wani abun mamaki tare da kai. Yace ni ke abun mamaki. Yace wa alaika hulatun ala gulamihi gulamika hula, mun ga kana tare da babbar riga iri kaza da aiki iri kaza, kuma shi ma bawanka dan aikin da shi ma irin wannan babbar riga. Yace ya aka yi? Yace wata rana ne na zagi wani bawa na, ne masa cin mutunci, na ce mai kaza gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man kaza, ya ce man kaza, ya ce man kaza. Tun daga lokacin ban canza ba kan yadda manzon Allah ya. Yaron aikenka, gateman ɗinka, direban ka, a ce irin kayan da za ka sa su zai sa. To ba a wulaƙanta musulmi a duk halin da ka same shi ciki. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi.